Ji.
Baby, tsoron me zaki ji kuma?
Wallahi tsoro nake ji kar in shiga wani abun ya zo ya faru.
Baby, ki yarda da ni mana. Me zan miki ne? Mun gama magana fa tun a waje, baby. Me zan miki, baby? Dan Allah baby, please ki bi ni mu je.
To shikenan Mustapha, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba.
Baby, me zan miki? Ba zan cutar da ke ba. Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, ta yaya zan cutar da ke? Ki bi ni ciki, akwai sirrin da za mu yi tsakanina ni da ke. Please baby, mu je mana.
To mu je.
Je baby.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sanadin so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka aikata min? Mustapha, me na maka za ka saka min da wannan abu?
Baby, ai wannan shine soyayya.
Mustapha, ka cuce ni. Ka cuce rayuwa na. Tun kafin mu zo nan da kai, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba. Ashe abin da yake zuciyarka kenan.
Baby, yanzu na ji na fara son ki. Tunda nake mu'amala da mata ban taɓa mu'amala da wadda ta kai ki ba. Gaskiya baby, ina son ki, I love you.
Dama Mustapha, mu'amala da mata kake. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwa na. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Sanadin so ki taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma.
Ban san laifin da na miki ba, ina ta kiran ki a waya kin ki ɗauka. Daman na san dole sai kin dawo, saboda zuma da na ɗanɗana miki na san ba za ta taɓa tafiya a banza ba. Mu shiga daga ciki kawai mu dasa daga inda muka tsaya.
Ka cuce ni. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi har abada. Yanzu sanadiyyar abin da ya faru, ina ɗauke da ciki na tsawon wata 2.
Ciki? Kina nufin nawa ne?
To in ba naka ba ne na wane ne?
Ni juya ne ma bana yi. Ki je ki nemi wanda ya miki ciki can.
Sanadin so ki taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma.
Wadda za ka ga a shi sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda za ka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda za ka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, za ka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata sanyi wanda za ka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allah, sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da sultan, akwai arrijal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan muna da su kala-kala, nau'i-nau'i daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagonmu yana nan a kasuwar Bacci, Roundabout Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne na.